A cikin sashin Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa da 'yan mata, samari, matan aure su rungumi sana'a domin su zamo masu dogaro da kawunansu. A yau kuma mun ziyarci wata baiwa Allah ce mai sana'ar siyar da abinci. Malama Rukayya Abubakar mace ce wanda mijinta ya ƙara mata ƙwarin gwiwa domin ta fara sana'ar siyar da abinci. Kuma sashin Gani da Ido ya ziyarci wurin sayar da abincin. Ga zantawar tamu da ita.
To, sana'ar sai da abinci dai mun faro ta ne daga wajen Hajiya Ladi. Mun fare mata aiki da haka gashi har mun buɗe namu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi ni da mai gidana mun kama, gashi nan muna yi, ga ta nan dai muna ta.
Daga lokacin da kika koya zuwa yanzu, kin kai shekara nawa da fara koyan wannan sana'a?
Zan kai shekara 4 da fara yi.
Daga fara lokacin koya da kika fara koya? To ya aka yi, me yasa kika yanke shawarar ki koyi wannan sana'a na saida?
To, haka Allah ya so ya gamu mu koyi sai da abinci. Da ba abin da ban saidawa, ina sai da kayan miya, magi, gishiri, omo, sabulu, tumatiri, manja, man gyaɗa, ga su nan dai abubuwa ina saidawa. Allah ya wayi gari ya so ni da in ga na fara sai da abinci. Da aka ce ba sai da abinci ca nake Allah ya kiyaye. Yau gashi ni nake saidawa da hannu na har in ɗebi wasu su taya ni mu yi.
To duba da cewa kin ce da aikatau kika fara, wato kikan je wurin wata ne kina mata aiki, to gashi yanzu kin wato kin ma buɗe naki da ƙarƙashin taimakon mijinki. To wani irin abu ne kika, wani ci gaba kika samu daga lokacin da kika buɗe wannan sana'a zuwa yanzu da gashi kina cin gashin?
To, ci gaba alhamdulillahi mun samu ci gaba. Za ka ci ka sha ka ba wani, ka yi sutura ka kwanta a makwanci mai kyau. Alhamdulillahi mun samu ci gaba. Gaba ma muna so mu samu wani ƙaton guri mu buɗe a ce yau gashi namu ne muna yi, mu sallama mu taimaka ma marayu, mu taimaka wa na ƙasa da mu. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka mu, mu samu ɗaukakar da muka fi haka ma.
Malama Rukayya, za ki iya faɗa mana yawan mutanen da ke ci a wannan ƙarƙashin wuri da kike sana'a sai da abinci?
To, ba da yawa sosai, kamar mutum 5 ne zuwa 6.
Kuma mutum 5 ɗin nan duk ran da suka zo a ƙarƙashin ki suke ci su sha?
To, da Ubangiji haka nan muke samu, kowa ka bashi haƙƙin shi. Wasu marayu ne an mutu an ban musu, wasu kuma gashi nan yau da gobe ce halin rayuwa.
To yanzu gashi kin zamanto wato uwar gijiyansu, wato irin abin da Hausawa suke cewa ubangida. To wani irin ƙalubale kike fuskanta duba da cewa ke matan aure ne, amma gashi yanzu hakan bai hana ki fitowa kin nema na kanki ba, duk da cewa wasu matan auren a yanzu suna nan sun jira sai dai mijinsu su musu komai, amma ke gashi kina fitowa ki zo, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
To, ƙalubale dai gashi nan, kaga wani zai maka ɗauka mara aikin yi ne ka fito, ko kuma ƙasƙantar da kai ne gashi nan ka fito ka ƙasƙantar da kanka kana sana'an nan. Kuma ita mace in tana da sana'a, in dai za ta riƙe mutuncin kanta, to ba a hana ko ina ta shiga ta nemi haƙƙinta ba, ta riƙe mutuncinta, mutuncin addininta, mijinta, darajarta. Sai Allah ya buɗa mata ita ma ta samu wani wanda zai riƙa kamar ta ƙarƙashin naka. Ni ma kaga ta ƙarƙashin wani ne na fara, gashi na buɗe nau. Ni ma ina musu addu'a su samu ta ƙarƙashi na wani ya buɗe nashi. Kaga mun ci gaba, mun ƙara yaɗuwa. Haka rayuwa take.
To duk da cewa yanzu gashi kina da miji, wannan kasuwanci da kike na sai da abinci yana baki daman ki ba mijinki lokacin ki?
A'a, sosai ma. Lokacin sai da abinci daban, lokacin da ba mijina dama daban. Wani ne na musamman, wani zubin ma nan zaka zo ka iske mu tare da shi. In lokacin tashi wani zubin mu tafi tare, wani zubin ya tsaya ya hidimomin shi tukun ya tafi.
Shi ɓangaren sai da abincin, duk da cewa mun ji kin ce kin samu abubuwa da dama da ƙarƙashin wannan sana'a, to wasu abubuwa ne wanda yake kawo miki tasgaro a cikin wannan sana'a?
Abubuwa ga su na yau da gobe, yau wannan kaza, gobe wannan kaza, wani ma zuwa zai ya zage ka kan wannan abincin da kake gani. Kuma ƙarshen ta ma ya ci ya hana ka kuɗin ya tafi da su kenan sai darar salamu. Ma mutum kai ba.
To wannan sana'an, idan mutum zai shiga sana'an sai da abinci, me da me ya kamata ya buƙata a matsayin shi na jari da zai riƙa ya zama to ya fara sana'a?
Ya ɗan riƙe dubun shi 20 zuwa 30 da 'yan kayayyakin shi. Insha Allahu zai samu, kuma gaba har ya fi haka. Gaba haka ga ya riƙe dubunnai ɗarurruka da dama akan haka. Za ka ga mutum ya fara da 10,000, 20,000. Mu je gaskiya da kaɗan muka fara.
Dan lokacin ba zan manta ba, shi ya ara min 50,000 na kama shago. Akwai uwar ɗaki na, maman Nana, da ita mu faɗi mu tashi, don habban ruwa gaskiya ita ta sai min shi, ta ce ga gudunmawar ta nan. Ni kuma an faɗi in tashi, na je na gaya wa mamanmu, da babanmu ya ce a'a ta yi aure, na ce aure lokaci ne zan yi, ya ce a'a bai yadda ba. Daga baya ita ta bani kuɗin da na sai wata tukunya ba wannan ba, ita tana Fanteka, yanzu haka ba a kawo min ita ba. To kaga shi ma kamar ƙalubale ne, wasu suna ganin masu sai da abinci ai 'yan iska ne, ga su nan ba kama kansu gare su. To yanzu gashi nan wannan ma tana nema ce mana kaɗan.
A matsayinki na matan aure wacce ta rungumi sana'an sai da abinci, wani kira zaki yi ga sauran matan aure wanda suke zama a gida babu sana'a, da su ma su zabura su nemi sana'an su riƙe domin ya zamanto garkuwa a gare su?
Gaskiya ne. To 'yan mata dai da samari da matan aure da zawarawa, gaskiya ina kira gare mu, mu tare mu rufa mu kan mu asiri, mu kama sana'a. Don za ta iwa kina da miji yau ya fita bai da shi, kina sai da magi ne kin ci riban ₦10, ɗanki zai zo ya ce ba ni, ki ɗauka ki bashi, wani bai ji ba. Za ki iya sana'a ki ci 1,000, mai gidanki bai da shi, za ki iya dafa muku ki ci ki ƙoshi a wannan sana'a taki. Kaga ka ta rufa maka asiri, ka rufa mata. Don in bai bata ba, ko sana'a gidan ce ya sa mugunta, sai yanda ya sana'an nan ta rushe. Kaga da haɗi da su. To ina kira ga matasa, 'yan mata, matan aure, zawarawa, mu tare mu rufa mu kan asiri, mu kama sana'a. In muka kama sana'a za ta taimaka mana har mu taimaki wani na ƙasa da mu, har mu taimaki wanda baka zato. Da haka ina roƙon Ubangiji ya kai mu mu samu madafar da za mu dafa mu riƙe marayun da za a ce mu ma yau gashi mun kafa ƙungiya mun riƙe marayu tsakani da Allah sun samu ci gaba ta ƙarƙashin. Ina kira da su kowa ya dage ya nemi na kanshi, Allah ya taimake.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata masu zaman gida ba tare da aikin yi ba. Da fatan kuma za ku nemi sana'a domin ku jajirce ku nemi na kanku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu.